Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين.
نعم، بل حالة النسيان والسهو هنا في حقه صلى الله عليه وسلم سبب إفادة علم وتقرير الشرع، كما قال صلى الله عليه وسلم: إني لأنسى أو أنسى لأسنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال صلى الله عليه وسلم كو إنما أنا بشر كو أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني كو
فذكريني.
فذكروني كو.
Na'am, bal halatun nisyan.
Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to aini a ƙirar jikina a zahiri aini mutum ne kamar ku, saboda haka ina yin mantuwa kamata sauna kamar yadda kuma kuke mantuwa. Fa iza nasitu, idan na yi mantuwa, ko fa zakkuruni, to ku tuna mu. Na'am ko? Na'am, bal haluhun nisyanu. Na'am, Laraba suka yi amfani da irin wannan kalma a gurin wato jinjinawa ko tashi daga wani abu a ce eh to ko ya ce bal halatun nisiyani wa sahwi huna, abinda ake nufi na'am, kaman ka ce ito bal halatun nisiyani, bari dai shi halin mantuwa wa sahawi da kuma sahawi huna a nan gurin wannan hadisin da muka karanta yanzu, bi haƙihi sallallahu alaihi wasallama, a cikin haƙƙin annabi alaihi salatu wassalamu, sababu ifadati ilmin, ai wannan ya faru ne saboda sababin wata fa'ida ta wata ilimi da za a samu. Idan annabi ya yi nisiyani, to wata fa'ida za a samu ta shari'a, wani ilimi za a samu sabo wanda babu shi. Wata ƙaririn shari'in da tabbatar da hukunci a shari'ance shi ne zai sa a yi wannan wato nisiyanin ko kuma sahau ɗin.
Kama ƙala sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa a wani hadisi.
Inni la'ansa aw unassa li asunna.
Ina A wani hadisin sahihi ya ce inni la'ansa, ni nakan manta wani abu ko au unassa, ko kuma akan mantar da ni mai isa lu'a sunna dan in sunnanta wata shari'a, ne in kawo wani hukunci da 'yan baya mabiya al'ummarsa zai zame musu makama in an sami irin wannan.
To bal qad ru'ya lastu ansa lakin unasa li asunna.
Eh, bari ma dai ai an rawaito kuma wani hadisin ta wata sigar daban wanda ya ce lastu ansa, ba fa bantuwa nake ba, walakin unasa, sai dai ana mantar da ni ne dan a sunna, in sunnantar da sunna, in yi wani abu a aikace wanda zai zamanto sunna ne, amma ba wai na manta ba ne.
No. Wa hadhihi halatu ziyadatu lahu fi tabligi wa tamamu alayhi fi ni'matin ba'idatun an simatin naqasi.
Na'am, wa agrar Na'am, wa hadhihi halatu, to fa ita wannan hali ko hala Wacce ta nisiyani, a yi mantuwa ɗin ko kuma a yi sahau don a samo wata sunna.
dani. Eh. Eh.
Malam ya ce ziyadatin lahu, ƙarin daraja da kima ce da muƙami aka ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko fi tabaligi.
Mm.
Ita ma wannan hanya ce ta isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki.
To.
A yi sahau don a kawo wata sunna, kaman an yi wahayi kenan, daidai take da wahayi tunda ita ma tabaligi ce ko?
To.
Eh, an rage sallah biyu aka ce an rage ko?
Mm.
Yawwa, aka tashi aka ciko aka yi kabali.
Mm.
Yawwa, kuma mu matsa to.
Okay.
Yawwa.
Okay.
To haka ko na shi ne ya ce fitta baligi a cikin isar da saƙo ko in an yi sunna an isar da saƙo kenan.
Mm. Mm.
Kuma wata mamun alaihi fin ni'mati, ƙarin ni'ima ce da Allah ya yi masa ya yi sahau don a kawo wani hukunci.
Eh. Mm.
Ai wata ni'ima ce, ni'ima kan ni'ima kenan ko?
To.
Ga annabci, ga rasulullahi ko?
To. Mm. To.
Sannan kuma ga wani hukunci da zai sauƙaƙe wa al'ummarsa. In ka yi kaza kaza za a yi.
To.
Can an rawaito hadisin an rage sallah, akwai kuma hadisin da Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito shi kuma an ƙara.
Ai.
Eh, an yi sallar azahar raka'a biyar ko?
Mm.
Eh, aka tambaye manzo Allah ya ce me yake faruwa? Ka ce ya Rasulullahi an yi ƙarin sallah ne. Ce me ya faru? Ya ce ai raka'a biyar aka yi. Ya ce biyar aka yi, aka juya sai aka yi badi. To kaga wannan ai ni'ima ce ko?
Mm. Eh.
Duk muka zo harkokin yau da gobe suka kewaye mu da kata da sallah, daman shedan zai zo, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, har sai an wayi gari ka manta ma raka'a nawa kai ko?
Mm. Eh. Eh. Eh.
To shine, to shikenan gashi nan an samu wata ni'ima da in an samu haka ga abin da za a yi.
Mm. Mm.
Shine ya ce wata mamun alaihi fin ni'imati ko?
Eh, eh.
Kuma ba'idatun an simatin naqasi.
Ba'idatun an simatin naqasi.
Shi wannan sahau da za a yi ko nisiyani, ai yayi nisa, baya cikin abin da zaka ce wai ya tauye daraja.
Eh. Mm.
Ka ce wai kaman annabi alaihi salatu wasalam yaya zai yi sahau bayan kuma ya gaya ma ai ina yin sahau ne dan in sunnanta sunna ko?
To. Mm.
Eh, to wai ko wani zai yi da'ani ya wata magana. Shi yasa ya ce ba'idatun an simatin naqasi, ta yi nisa a ce wai wannan yayi wannan wai ya rage masa wata daraja da kima.
To. To. Wa agrad dani.
Da'ani. Haka nan kuma da bujire-bujiren kai suka, kai suka ka ce to ai tunda annabi ne ya za a yi sahau, shi abubukan duniya da ba su dame shi ba, maganganu dai na da'ani dai wanda ba su dace ba.
To.
Malam ya ce duk wannan ba zai ba wani abu da zai kawo wannan, bai rage komai ba.
To fa innal qa'ilina bi tajwiz zalika yastari'una
Mm. Mm.
anna rusula la taqurru ala sahwi wal galadi bal yunabbihuna alayhi
Mm. Wal galad. Mm. Mhm.
wa ya'rifuna al-hukmahu bil fawri ala qawli ba'dihim.
Hukumahu bil fawri ko Na'am, malam ya ce fa innal qa'ilina, kaga malaman da suke cewa bi tajawizi zalika, da halitta abkuwar sahau ko nisiyani ga annabawa, musamman ga annabi alaihi salatu wassalam, wanda suka ce ya halatta a samu haka ko?
Eh.
Amma a aiki ba a ƙauli ba ko?
To.
Yashtariduna, sun sharɗanta abkuwar haka ɗin, annar rusula, cewa ma dai duk annabawa baki ɗaya ko wanda aka aiko su, la tuqarru ala sahawi, ba za su dawwama akan sahu ba, ma'ana suna yin sahawun ko na sahun ko walgaladi da cuɗanya wani abun tunanin a cikin sallah ko bal yunabbuhuna alai, wai ai suna yi to la yuqarru ko dandanan za a wato za a sanar da su ko ta hanyar wahayi ko kuma ta hanyar Allah ya kimsa wa wani daga cikin al'ummarsa su sanar da shi, shine bal yunabbahuna alai, dandanan za a sanar da su cewa an samu fa wato mushkila, eh, ragi aka yi ne ko ku a ƙari aka yi, to kaga dandanan sai a yi.
Eh. Mm. Mm. Eh. Yunabbihuna alayhi. Mm. Eh. Eh. Mm. To. Eh. Mm.
Shine aka ce wannan ba zai tabbata ba sai lalle ilalla sai sun sharɗanta sanar da su annabawa Wannan hali na sahawun da aka yi, ko daga Allah direct na wahayi, ko kuma ta hannun sahabbai waɗanda suke tare da shi, Allah ya musu ilhami su yi bayani.
To.
Wa ya'rifuna hukumahu, kuma take a lokacin za su san hukuncin abin, ko kuma kafin dai su yi wafati za su san hukuncin abin da ya yi wannan, domin daman an ce lu'a sunna ko dan in sunnanta, to za a sanar da annabi cewa ga hukuncin kaza, kamar yadda aka yi a waɗancan baya da muka faɗa.
Wa ya'rifuna hukumahu. To, bil fawri ala qawli ba'dihim.
Bil fauri, da gaggawar sanar da su hukuncin, ala qauli ba'dihim, a bisa zancen wasu daga cikin malamai wanda suka sharɗanta haka.
To. To. To, wa huwa sahihu.
Waye malam ya ce wannan kwada ma ai shine abu ne mai kyakkyawa, haka abin yake. Suna yi, Allah zai sanar da su ga abin da ya faru, to ga abin da za a yi, hukunci kaza kaza za a yi.
To. Wa qabla an qiradihim ala qawli al-akharina.
Akharina, wasu kuma suka ce a'a, ba lallai alal fauri ba. Alal fauri shine ana yi sai a faɗi hukunci ko?
To.
Haka wasu suka ce ana yin sahau ko nisiyani, to take a gurin za a sanar da hukuncin wannan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wa qabla inqirabuhum, kafin su rasu, ko da ba a sanar a lokacin ba, to tabbas kafin dai su rasu za a sanar da su hukuncin, kuma su sanar da al'umma.
To. To. Eh.
Ala qaulil akharina, abu zancen wasu daga cikin malamai haka suka ce.
To. To.
Wasu sun ce take, wasu suka ce a'a, ba lalle a take za a faɗi hukuncin ba, zai iya ɗaukan wani lokaci, amma dai ba za su rasu ba sai sun faɗi hukuncin.
To. To, wa amma ma laysa dariquhul balaga wala bayan al-ahkami min af'alihi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Allahu alaihi wasallam. Amma kaga abin da hanyarsa shine siyano ko kuma sahau din ya zamanto ba balaga ba ne ba, ba isar da sako ba ne, ba wahayi ba ne ko wala bayanil ahkami, ba kuma bayanin hukunce-hukuncen shari'a ba ne, usulul dini kenan ko me baya cikin wannan.
To. To. To, min af'alihi sallallahu alaihi wasallam
Daga cikin ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallama.
wa ma yaktasu yaktasu bihi min umur dini.
Wa ma yahtasu bihi, kuma da abin da ayyukan sun keɓance shi ne shi kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi na daga al'amuran addininsa ko?
To, wa azkar qalbihi wal gadal alaihi.
Da kuma na'am. To wai irin waɗannan ayyukan wanda shi kaɗai yake ɓanta ko fal aksaru, mafi yawan min ɗabaqati ulama'il ummati, daga manya-manyan ɗabaƙa na malaman al'umma ko sun tafi ala jawazin sahawi a irin wannan ɗin ma da aka keɓance shi shi kaɗai, ya zamanto sun ce ya halatta sahawi ya zamo a ciki, walgalada alaihi fiha.
Ala wal galadi Waluhuqil fatarati wal gafalati bi qalbihi.
Eh kum yawa Kuma suka ce za a iya riskar da fatarati ko wato fatarati yankewa, walgafalati da kau da kai, bi kalbihi a ta zuciyarsa.
To.
Wato fatarati shine kana wani aiki na bin Allah kuma sai ka yanke wannan ka shiga wani daban.
To.
Tajalliyati da ake samu da maƙamati shine fatarati ko? To duk a irin waɗannan wai za a iya samun sahau a gurin wasu daga cikin sashen malamai. Ai kaga shi wancan na farko, bambancin wannan da na farko, shi na farko yana yi ne li'a sunna ko?
To. To.
Idan ya ce yana yi li'a sunna ne, ai kaga dan akwai ƙwaya kenan ko? Idan kai sallah raka'a bi kai sallama da mantuwa, ga abin da za ka yi, ai kaga ka kwaikwaye shi ne ko? Yawa, to shi ko wannan yana yi ne nasa na karan kansa, ba ana yi ne ba dan mai mu kwaikwaya ba.
To. To.
Shi ma ɗin wasu malamai suka ce za a iya samun sahawa a cikinsa.
To.
Shi ne bambancin.
To, wa zalika bima kullifahu min muqasatil khalqi wa siyasatil ummati mu'anatul ahli wa mulahazatil a'da'i.
Wa ma'anatul ahli wa mulahazatil a'da'i. Hujjarsu ta cewa wannan da shi ya keɓanci da shi ba yana yi don ya sunna ba ne ba ko? Suka ce wa zalika bima kullifahu, wannan zai iya yiwuwa saboda abin da aka kallafa wa annabi aka ɗora masa Min maqasatil halqi, na daga wato wahalhalun tafiyar da al'umma ko? Yau ana wannan, gobe ana wannan, kullum a cikin yau da gobe ake cikin da'ar Allah da sanar da al'umma ko? Wa siyasatul ummati, da kuma sanar da mutane yawan zaman yau da gobe. Ciniki ne, aure ne, wane ne, duka shine siyasatul ummati ko? Wa ma'anatu ahli ko?
Ma'anatul ahali.
Da nauye-nauyen ahali, iyalinsa kenan ko? Wa mulahazatil a'da'i, da kuma lura da abokan gaba kada su kawo hari. Duk wannan yana ta sa ko da yaushe Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin ayyuka yake waɗannan gabaki ɗaya ko?
To.
To kaga waɗannan gabaki ɗaya yin su ai kaga ibada ne ko?
Eh. Eh.
Ibada ne.
To.
To amma zama yayi waɗannan da tafiyar da mu'amala da siyasa da wane ne ko? Shi a ganinsa kaman ya rage masa wai zikirin Allah da kuma ambatan Allah. Saboda haka kaman an samu wata tawaya kenan, sai a yi ta istighfari. Amma kaga ai ibada ce wannan din ma ko? Eh, to shine.
To walakin laysa ala sabili takrari.
Eh, amma su wanda suka faɗi wancan, shi wannan ɗin ma wanda yake ɓanta da shi, wai kada ya kasance ala sabilin takarari, a bisa hanyar maimaitawa, ai ta yin sahawun, ai ta yin sahawun a cikinsa, a wannan bai inganta ba.
To. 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 To walal ittisali.
Eh, kuma haka nan kai ya zamanto an yi wannan ba a fita daga shi ba a ƙara yin wani.
To. To. Bal ala sabilin nuduri.
Mai mala ya ce bari dai ya zamanto shi sahawu ɗin ko nisiyanin ya zamanto ala sabilin nuduri, a bisa hanyar nadiri, ya zamanto nadiri, nuduri jam'u nadirin, abin da yake ɗan kankan mai wuyar abkuwa shine nadir ko?
Kama qala sallallahu alaihi wasallama. To.
To ya zamanto a haka, ba a dinga maimaita ba.
To. To kama qala sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfiru astaghfirullah.
Fastaghfirullah. A wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innahu la yugana ala qalbi, ai ni akan rufe zuciyata, akan kare zuciyata ko? Ala qalbi ko? Fa astaghfirullah, a wannan halin sai in yi istighfari ga Allah.
To.
Ma'ana abin da malaman sharhin hadisi suka ce, waɗancan halayen da muka faɗa, idan ya tsaya ana siyasar al'umma ko kuma misali lokacin da aka zo yaƙin Ahzab ko?
To.
Ai kaga an fito Madina, an zo an yi ta wannan gwalalo ɗin wanda aka kewaye Madina da shi ko?
Eh.
Ana ta aiki, ana ta wannan haƙa ɗin, har sallar azahar ta zo ba a yi ba, la'asar ta zo ba a yi ba, magariba ta zo ba a yi ba ko? Isha ta zo ba a yi ba, ana ta wannan aikin ko? To shine a wannan lokacin la yugano ala qalbi, ai kaga da shi ake ta yi kuma ba a yi sallar ba. To ana aiki ne na da'a dan a kare rayukan musulmi da suke Madina ko? Saboda wannan mulahazatil a'da'i ko? Ana ta lura da su kenan ko?
Eh. Eh.
Yawwa. To an bar kuma wani aikin shi ma na ibada. Ana wani aikin ibada, an ya hana a yi wani aiki na ibada. Wanne ne? Shine a yi sallah akan lokacinta.
Sallah.
Eh, sallah akan lokacinta ai babbar ibada ce ko? Abinda hadisi ya tabbata, Allah ya fi son, abin da ya fi so shine a yi sallah akan farkon lokacinta. To an batta duk ba a yi waɗannan ba, amma me ake can ma ibadar ake.
Eh.
To shi kaga shine la yugana din. Saboda haka wannan abin da aka yi shi a karan kansa kaman ya sauka daga wani mukami ne wanda yake babba, ya dawo ƙarami, ya dawo ma'ali, ya bar a'ala, ya bar al-ahsanu, ya dawo hasani kenan.
To. To.
Yawa, to su kuma a matsayinsu na wannan sun wuce wannan.
To. To.
Hasanatul abrar ce.
Sayyi'atul muqarrabina. Ibada ce wannan, wannan ma ibada ce, amma wannan ibadar sun wuce ta. In suka tsaya a wannan, kaga ai kaman an dawo baya ne. To sai ayi istighfari, shine ya ce fa astaghfirullah.
وليس في هذا شيء يحط من رتبته وينكر المؤجزة.
Malam ya ce wa laisa fi haza, ai babu wani abu a cikin wannan hadisi ko shay'un, wani abu ya huɗu ko min rutubatihi da zai sauke martabar annabi, ko ya sauke martabarsa dan yayi sahau ko dan an tafi ana ta wancan aiki ba a yi azahar da la'asar ba misali ko. Wannan a cikin hadisin babu wani abu da ya nuna zai sauke wannan darajar annabi, ko kuma yunaqir mu'jizatu, ko kuma sahau da nisyanin da aka ce ya halatta wai ya warware mu'jizarsa, domin mu'jiza ta zo don ta tabbatar da me?
ينكر المعجزة. To.
Ta tabbatar da annabcin annabi ko? Eh, to idan ka warware mu'jiza ai ka warware annabcin kenan ko?
Eh. Eh.
Yawwa, to wannan la yunaqidu, ba zai warware ba dan an yi wancan.
To. To wa zahabat da'ifatun ila man isawi wan nisyani wal gafalati wal fatarati fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama jumlatan.
Ci gaba.
Wa huwa mazhabu jama'atil
Mutasawwifati ko wa ashabi ilmil qulubi wal maqamati.
mutasawwifi wa ashabul ilmi al-qulubi wal maqamati wa lahum.
Malan ya ce wa zahabat ta'ifatu, wasu jama'a ko su kuma sun tafi a ilaman isahau wan nisyani, su cewa suka yi duk wannan abin da kuke yi ma da nisyanin da sahau ma bai halitta a haƙƙin annabi ba, zai yi ba, ba zai yi sahau ba, ba zai yi nisyani ba, ko ba zai yi gafalati ba, ba za a samu fatarati ba, bi haƙƙi salasa jumlatan, gabaki ɗaya ma, gaba ɗaya a bacci ko a ido farke, kafin annabta ko bayan annabta, shine jimlatan ko?
To. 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 To, eh.
Ya ce wa huwa mazhabu jama'atul, su wannan matafiyar sufaye ne, su sufaye ne suka hanna, suka ce duk waɗannan ma ba zai yiwu ba.
Wa huwa mazhabu jama'atul mutasawwif. To.
Su ne dai wa ashabu ilmul qulubi, masana ilimin wato zuciya ko da kuma maqamatil ko auliya da suke ko matsayi matsayi ne.
Ilimi wal muqamati. To.
Na'am.
Walahum fi hadhihi al ahadisi mazahibun.
Mazahibu. Sun yi wa waɗannan duk hadisai da suka zo ga a zahiri ko a zahiri ayyukan annabi sun nuna an yi sahau ko? Eh, to ya za ku yi da wannan sufaye? Sai ne ya ce wai suna da mazahibu, suna da wai matafiya ko fassara fassara Da suka yi wa waɗannan hadisai, wato suna da tawili iri-iri da suka yi wa hadisan da suka zo da maganar sahau.
نذكرها بعد هذا إن شاء الله. To. To. To.
Eh, malam ya ce na zakurha ba da haza.
نذكرها
Malam ya ce bayan wannan fasalin za mu ambace ta dalla-dalla waɗannan hadisan da su ma maganganun da suka yi insha Allahu ta'ala.
إن شاء
In Allah ya so za mu ambaci wannan.
To.
Nan.
Faslun fil kalami ala al-ahadith al-mazkuri fima fiha sahwun minhu sallallahu alaihi wasallam.
To gashi nan ma ya ɗora, malam ya ce fasalun, wannan fasali ne fil kalami alal ahadisil mazkuri fi hasahau ko wannan fasalin zai yi magana ne akan hadisan da aka ambaci annabi alaihi salatu wassalamu ya yi sahau. To wannan fasalin su zai yi bayani, ya kawo hadisan kuma ya faɗi jawabi da fassarori na malamai, shi ma kuma ya faɗi matsayinsa shi mai littafi. Na'am.
Wa qad qaddamna fil fusuli qabla hadha ma yajuzu fihi alayhi sahwu sallallahu alaihi wasallama wa ma yamtani'u wa ahalna fil akhbar jumlatan.
Sallallahu alaihi wasallama. Jumlatan. Malam ya ce wa qad qaddamna fil fusuli, duk fasalan da suka wuce mun riga mun gabatar da cikakken bayani ko? Eh, kabala haza, kafin wannan fasali da za mu magana a kansa, mun gabatar da cikakken bayanin ma ya juzu fihi, abin da zai inganta a cikin sahau Alaihi, ga annabi alaihi salatu wassalam, ko abin da ya halatta a ce yayi sahau, ko wa ma yamtana'u, da abin da bai halatta a ce yayi sahau a ciki ba, wanne ne?
وأهل
Yayi bayani a cikin af'alin nabi za a samu sahau, a cikin aqwalin nabi ba za a samu sahau ba, shine ma yamtana'u din, ko? Yawwa, ai duk an yi bayanin sa a baya.
To.
Malam ya ce wa ahlalnahu, mun haramta wannan mun haramta fil akhbari jumla, a cikin zance ahlalnahu mun ce ba zai yiwu ba fil akhbari, a cikin zance alƙauli kenan, ko ka ce alwahayu, ko jumlatan baki ɗaya, ko ta wace fuska ka biyo.
وأهلناه في جملة.
Eh, malam ya ce ba zai yiwu ba, za mu kora wannan.
To, وفي الأقوال الدينية قدعا.
Kada'an, kuma ma azantuttukan da sun shafi addini, to kada'an yanke babu wani taraddadi a wannan, ba zai yiwu ba.
To.
Shine kada'an din.
To.
Karkaja.
وأجزنا وقوعه في الأفعال الدينية
Fi af'al diniyati. Malam ya ce wa ajazna, mun halatta wuqu'ihi, abkuwar sahau, ko fil af'al di, a cikin ayyukan addini, ko mun kawo waɗancan hadisan sallah ko na Zulyadaini da sauransu, ko?
في الأفعال الدينية. To
To mun ce ai ya halatta a cikin af'alu, aiki na addini, amma me ya ce me alal wajhil ladzi rattabnahu, abu sa fuskokin da muka jero su kowanne muka yi cikakken bayanin yanda ya zamanto halal ɗin, ko muka
To على الوجه الذي رتبناه. To وأشرنا إلى ما ورد في ذلك.
kuma mun yi nuni, mun yi bayani a bisa abin da ya zo fi zalika, a cikin halaccin wannan.
To ونحن نفسد القول فيه.
Fihi. Malam ya ce to yanzu kuma wani hannu mu ko nafsu ɗil ƙaula, za mu shimfiɗa zance, za mu buɗa zancen kenan.
To to.
Da kamar mun yi a taƙaice, to yanzu bari mu buɗe zancen sosai kowa da kowa don ya gane.
To. فيه. والصحيح من الأحاديث الواردة في السهو صلى الله عليه وسلم في الصلاة ثلاثة الأحاديث.
As-sahihu fi sahawihi Salasatu ahad. As-sahihu, abin da yake dai a cikin sahihi, hadisi sahihi wanda ya zo a Buhari da Muslim, min al-ahadisi, na daga cikin hadisan da suke alwaridata, wanda suka zo fi sahawihi sallallahu alaihi wasallama, ko a cikin hadisan da suka nuna annabi yayi sahau fi salati, a cikin sallah, salasatu ahadisa, hadisai uku ne kawai su ne sahihai, in ji alƙali iya.
في الصلاة ثلاثة الأحاديث. To to أولها حديث السيل يدين في السلام من اثنتين.
Awwaluha, yawwa, hadisi na farko hadisu Zulyadaini, ko hadisin Zulyadaini fi salami, a cikin hadisin da ya zo an yi sallama minasnataini, daga raka'a biyu.
في السلام من اثنتين من
Wannan ai mun karanta shi kuma mun ji bayanan da suka yi, ko?
To. والثاني حديث ابن بحينة في القيام من اثنتين.
Hadisi na biyu sahihi shi kuma ya zo daga Ibn Buhainata, shi kuma fil qiyami min isnataini, shi kuma da aka yi raka'a biyu maimakon a zauna tahiya sai kawai malala ya miƙi ya zarce, ko?
من اثنتين.
Eh, shi ma hadisi ne sahihi.
To
Kaga an yi sahau, ko? To mu je.
الثالث
Hadisi na uku.
حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم زهر الخمسة صلى الظهر خمسا.
Sallar zuhura hamsa. Hadisi na uku wanda yake shi ma sahihi ne shine na Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wanzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko sallar zuhura ya sallaci sallar azhar hamsan, raka'a biyar, ko?
زهر خمسا. خمسا.
Kowa kuma ya san ai raka'a nawa ce, huɗu ce, sai aka yi biyar, ko?
To
Yawwa, to kaga ai an yi ƙari. Eh, na'am.
وهذه الأحاديث مبنية على السهو في الفعل الذي قررناه.
Allazi qarrarnahu. Malam ya ce to waɗannan hadisai guda uku da muka ambace su baki ɗaya, mabniyatun, an gina su ne ala sahawi, akan an yi sahawa a cikin su, amma a ina? Fil fi'ili, ba fil qawli ba kenan, ko?
في الفعل.
Fil fi'ili, a cikin aiki aka yi sahau din.
Allazi qarrarnahu, wanda dama mun tabbatar da shi, mun ce zai iya yiwuwa.
To.
Ko kauli ne muka tabbatar da ba zai yiwu ba.
To.
Na.
Wa hikmatullahi fihi la yustanna bihi.
Ina malam ya ce wa hikimatullahi fihi, hikimar da yasa aka yi sahawu a cikin wannan sallah, aliyu sanna bihi, dan a sinnanta abin da ake buƙata, dan a faɗi hukunci da in irin wannan yayi ko.
To. Izil balagu bil fi'li ajla minhu
ya bil qawli. Malam ya ce domin shi isar da saƙo shine balagu, isar da saƙon Allah a aikace ko ajla minhu, ya fi ka faɗa da baki, ya fi ka faɗa ka yi a aikace.
bil fi'li
To ya kora duk wani mulabasati shakki a ciki ko idan da baki ka faɗa ko ka ce misali in ka yi sallah ka manta a raka'a biyu kai sallama, to sai kai sahau. Wani zai iya ce maka azahar ko la'asar ko kuma to ya za a yi da sallar asuba kuma ai ta raka'a biyu ce, ka ce kuma ai raka'a kaza ko ya ce maka to in an yi sajadar ya za a yi, miƙe tsaye za a yi karatu, duk shine kauli. In kai kauli duk za a yi ta wannan tambayoyi da tawi, amma a aikace ka yanke komai a fili kai, yanda na yi haka za ka yi, ba daɗi ba ragi ko. Shine ya ce izal balagu bil fi'il, isar da saƙon Allah da a aikace ko ajala minhu bil, ya fi ka faɗa da baki fitowa fili.
Bil qawli.
Da zance kenan.
Wa arfa'u
lil ihtimali, ya dage duk wani ihtimalatin in zance ne. Ihtimalatin wannan yayi tawili, wannan yayi tawili, wannan duk ba gashi hadisan ba ana ta tawili ko iri iri, ai kauli ne ko, amma fi'il fa babu haka yake.
Wa sharɗuhu annahu la yuqarru ala sawi bal yush'aru bihi
yartafi al-iltibasu ko wata zahara fa'idatul hikimati kama qaddama. Yace wa sharɗu, sharadin abkuwa shi kwa sahawu a cikin aiki, malam ya ce annahu la yuqarru, ba zai zarce a haka ala sahawu ba, bal yush'ar bihi, sai an sanar da shi, sai an sanar da shi sahawun ya afku, liyar tafi al-iltibasu, dan wani rufe-rufen abu a ture shi komai ya fito fili. Wata zaharu fa'idatul hikimati, kuma fa'idar da yasa aka yi sahau din ta fito fili kowa ya ganta. Daman kuma kama kaddama yanzu yanzu nan mun faɗi wannan.
Wa annan nisyana wasahawa fil fi'li fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama ghairu muradin lil mu'jizati wala qadihun fit tasdiqi.
Malam ya ce wa annan nisyana, ka sani cewa shi fa mantuwa a haƙƙin annabawa wa sahawa da sahawu fil fi'li, amma a aiki, fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙƙin annabi alaihi salatu wasalam, gaira mubadil lil mu'jizati, ba mai ture mu'jiza bace ba. Ba mai ture mu'jiza bace dan an yi mantuwa a ce to ai mai mu'jiza ya za a yi haka. Ba wannan yin da aka yi ba zai rushe mu'jizar da annabi yake da ita ba. Wala qadihim fi sidiqi ko ba kuma zai cusa wani mummunan abu wanda zai sa a ki gaskata shi ba, ya bata fitta sadiqi gaskata annabi ba.
Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama innama ana basharun unsa aw ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhkuruni fadhkuruni.
Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce innama ana basharun, ni a zahiri na haka ai mutum ne ni kamar ku ko ansa nakan yi mantuwa, nakan yi mantuwa kamatan sauna, kamar yadda kuma kuna yin mantuwa a matsayin ku na mutane ko. Fa idza nasitu, to duk lokacin da kuka ga na yi wani sahau ko fa zakkiruni, ku sanar da ni. Gashi nan mun ga zaliya dai ni ko duk sun faɗa ko ce ko ya rasulullahi an rage sallah ne ko koya aka yi ko, shine fa zakkiruni din ko.
Wa qala rahimallahu
fulana
laqad
azkarani kaza
kaza wa kaza ayatan kuntu asqiduhu
usaqiduhunna wa unasiyatuhunna ko Wa qala, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗa a wani hadisin, ya ce rahimallahu fulanan, Allah ya ji kanwa ne ko laqad azkarani kaza wa kaza ko yawwa ya tunasar da ni wato aya kaza da kaza, kuntu uskiduhunna, wanda na daɗe ban karanta su ba, ban cika karanta su ba. Wato wani sahabi ne a riwayar ake cewa sunansa Abdullahi bin Yazidi, gwanin karatu ne, shine da daddare yana karatu, sai manzo Allah ya ji karatun ya ce ka waye wannan yake wannan karatun?
To. To.
Ya tambayi ummul mu'minin Aisha, sai ta ce ai an ce Abdullahi bin Yazid ne yake. Sai ce ka rahimallahu, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alheri, ya tunasar wannan karatun da ya wannan ayar da ya karanta ya tunasar da ni, na daɗe ban karanta ta ba. Na daɗe ban karanta ta ba. To ka gani.
Wa qala sallallahu alaihi wasallama.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya ce
Inni la'ansa aw unasa li asunna.
Ya ce ni la'ansa nakan manta ko kuma unasa akan mantar da ni a sunna ko dan in sunnanta, dan ya zama sunna. Au malamai a nan sun yi ta kaiwa da kawowa, wasu sun ce au unas, gashi nan ma ci gaba abin da zan faɗa ɗin gashi nan.
To. To ila hadha lafzu Shakkun minar rawi.
Shakkun minar rawi. Au kalmar au ina mantuwa ko kuma ana manta, to ko kuma din wai annabi ne ya faɗa ko a shi mai ruwayan ne ya manta cewa yayi ina manta ko a cewa yayi ana mantar da ni, wanne ne?
To.
Shine aka ce hadhal lafazu, shi lafazin au shakkun minar rawi, mai ruwayar hadisi ne ya shakka, ba wai hadisin ba ne.
Minar rawi. To. Shakkun minar rawi. To wa qad ruwiya.
Domin an rawaito ta wata fuskar daban.
Inni la ansa.
Malala ya ce ba fa na mantawa, unasa, sai dai kawai ana mantar da ni ne, Allah yana mantar da ni a sunna dan in sunnanta in kawo sabon hukunci.
Walakin unasa li asunna. To wa zahaba ibnu nafi'in wa Isa ibnu Dinari annahu laysa bi shakkin wa anna ma'anahu at-taqsimu, ay ansa ana wa au unsini lahu.
At-taqsimu ko ana Na wa zahaba ibn Nafi'in wa Isa bin Dinar, waɗannan duk malaman Andalus ne, duk malaman Spain ne, kuma duk mabiya wato mazhabin Imam Maliku ne, manya-manyan malamai ne.
Unsini lahu. To.
Shi ne su abin da suka ce annahu laysa bi shakkin, ai da aka ce au wai shakkun lirawi, mai ruwaya ne ya shakka, suka ce ba wani mai ruwaya ya shakka, annabi ne ya faɗa, ba mai ruwaya ba ne ba ya yi shakka, a'a annabi ne ya faɗa.
To.
To yaya za a fassara? Sai suka ce ma'anahu at-taqsimu, rarrabewa, rarrabewa ne a balaga ne at-taqsimu.
To.
To me ya fassara?
To.
Suka ce ai ansa ana, ni a matsayina na ɗan adam ina yin mantuwa ko wayun sinillahu, kuma Allah in yi nufi sai ya mantar da ni wani abu dan in kawo wani sabon hukunci.
To. To.
Shine suka ce haka abin yake, ba wai shakka ce ta mai rawi ba.
To qala al-qadi Abul Walid Baji yahtamilu ma qalahu an yurida an-niyya ansa fil yaqzati wa unasa fil nawmi.
Na'am. Malam na'am. Na'am, to shi kuma alƙari Abul Walid al-Baji ko
To.
daɗin wanda yake ya tumbatsa kenan, kowa sai faɗan nasa yake. Shi kuma Qadi Abul Walid al-Baji abin da ya ce ya hata mil ma qalahu, zai iya yiwa wannan fassarar da Nafi'u yayi da Isa ya ce duk zai iya yiwa wannan, duk zai iya, shine ya hata mil ma qalahu, qalahu tasniya kenan ko su Nafi'u da Isa abin da suka faɗa zai iya yiwa.
To. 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 To.
An yurida, shi kuma ga shi nan ya ce tana iya yiwa kuma an yurida cewa an nufi cewa anni ansa, tana iya annabi yana nufin ya ce ni ina yin mantuwa ne filiya kazati, da ya ce ansa ina yin mantuwa idan ido na a farke nake, ina yin mantuwa dan laɗu sunna, dan in yi sunna ko wa unasa fin naumi, idan kuma ina bacci to Allah yakan mantar da ni.
An yurida anni zati. To. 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 Un To.
Saboda ai tanamu ainaya ko me wala tanamu qalbi ko haka hadisi ya ce. To shi da wannan ya kafa kaza ko shine
To. To. Aw ansa ala sabilil adatil bashari min az-zuhuli an shay'i.
Eh, ko kuma Ko kuma ya zamanto wai yana yin mantuwa ala sabila adatul bashari, a bisa wato al'adar ɗan adam, an san yana yin mantuwa ko mina zuhuli an shay'i, na daga rafkana daga wani abu, ka rafkana daga wani abu, ko kai nufi kaza sai ka manta, maimakon kai kaza din sai kai kaza.
To.
Ko kuma wato tafkir haɗarinka ya zamanto da ka fara abu tunaninka sai kuma ya tafi wani guri, duk dai shine zuhuli.
To wasahawi aw unasa ma iqbali alaihi wa tafarrugi lahu fa adafa ahadan nisyanataini ila nafsihi.
ahadan nisiyaini an shay'i wasahwi ko aw unasa, ko kuma ana mantar da ni ma'aiƙibali alaihi, tare da fuskantar abu, gashi din ina kallonsa, amma sai wani na abun na ibada shi kuma sai ya zo ya sa ni manta da wannan tajalliyatin da yake faruwa a sallah ko.
Eh.
Yawwa, idan ya zo irin wato kirari da abubuka da yake wa Allah a cikin sallah na kirari da yabo, sai ya sa har ya manta harakatin sallah din, shine ma bali alaihi ko wata farrigi ko yawwa, da tafrigi na gaba ɗayan kulliya ta lahu, in bayar da shi ga wannan ikibalin ko ga Allah maɗaukakin sarki.
Wa tafarrugi wa tafarrugi lahu. Fa adafa ahadan nisyanaini
To shi isa fa ba fa ahadan nisyanai, sai ya raba ɗaya daga cikin mantuwar guda biyu, ya ce an sa ko a guza kansa, ya ce ni ina mantuwa, shine ya raba ɗin
ila nafsihi. To. To iz kana lahu ba'du sabab fihi wa nafaya akhara.
fihi, domin a cikin wannan kuma da ya raba a jikinsa, saboda akwai wani dalili da ya sa ya raba shi a jikinsa, shine kasancewar ɗan adam da wancan abin da yake bujiro masa na zuhuli.
To.
Amma wani fal akhara ya kore ɗin, ya ce unasa ko ga kansa.
An nafsihi. Iz huwa fihi al-kalmu darri.
Kalmu tsarri, domin a wannan hukuncin da ya raba wannan a kansa ai ya zama kalmu tsarri, ba yanda zai yi. Na'am.
To wa zahabat da'ifatun min ashabil ma'ani wal kalami ala al-hadisi.
Na'am. Alal hadisi. Wa zahabat ta'ifatu, wasu daga cikin malamai ko ita kuma ta tafi min ashabil ma'ani, daga cikin ma'abota fassarar kalmomi da ma'ana, wal kalami, da zancen da yake cikin hadisin, malaman hadisi kenan masu sharhin hadisi, su sun tafi ila
Wal kalam. To. To. Ila anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yashu fi salati wala yansa li'anna an-nisyana zuhulun wal ghaflatu wa afatun.
salati man zuhur wa afatu. Na'am, wai su waɗannan malaman sharhin hadisi suka ce zai ka an ila annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasu, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sahawu a cikin sallah, tunda an gani gashi a fili ko, amma wala yansa, ba wai yana mantawa ba ne, li'annan nisyana, domin shi fa mantuwa fa ko zuhulin, wai wato zuhuli ne, wani abu ne zai zo ya danna wancan abin da ka sani, ya tafiyar da shi ko da kuma gafala shi yake kawo nisiyani, wa afatun, da cuta ma ta ƙwaƙwalwa ita ce take kawo mantuwa.
Eh. To. Zuhulun wal ghaflatu. Wa afatun. To.
To shi kuwa ko kala wannan ɗa'ifa ɗin kenan ko
To. Qala wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama munazzahun anha.
anha. Yawwa, su waɗannan mutane, waɗannan ɗa'ifa, waɗannan malaman sharhin hadisi ko kala suka ce ko wan nabi sallallahu alaihi wasallama, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama munazzahun anha, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya tsarkaka ga yin irin wannan, a ce gafala da afatu da zuhuli yana samun sa ko
To wasahu shugulun.
shugulun, amma shi fa shi sahau shugulun ko wani aiki ne, wani abu ne yake shagaltar da kai daga wani, zai iya yiwa ibada ce kuma ta shagaltar da kai daga wata ibada, a su haƙƙin annabawa kenan ko.
Faka to. Fakana sallallahu alaihi wasallama Yasu fi salatihi.
Ya kasance yana yin sahawa a cikin sallarsa.
Wa yushghiluhu an harakati.
Ita waccan shugulu din tana shagalantar da shi an harakatis salati ko daga cikin wato harakatin sallah shine tsaiwa, karatu, ruku'u, dagowa daga ruku'u, sajada, zaman tahiya, shine harakatin salati ko? Yawwa. To wai abin da yake cikin sallar na tajalliyati da irin kirari da yabo ko da yake wa Allah, sai su shagalantar da shi ga barin wannan harakatin salatin har ya sahau ma.
To ma fi salati shugulan biha la gaflatan.
Shi abin da yake cikin sallar ne ya shagaltar da shi daga barin harakatin sallah, amma ba wai gafalatan ba ne ba ko?
Eh, gaflatan anha. Wa tajja bi qawlihi fi riwayati inni la ansa.
ukhra Waɗannan mutane sun kafa hujja ko da ruwayar da aka rawaito wani hadisin daban ko kuma wannan hadisin ta wata hanyar daban inda ya ce inni la ansa, ni fa ba mantawa nake ba. Saboda haka babu mantuwa kenan tare da shi, amma za a iya samun sahau, domin shi sahau kanin nisiyani ne.
Wa zahabat ta'ifatun ila man hadha kullihi anhu.
An samu wasu kuma daga cikin malamai wanda su kuma suka ce duk ma wannan da sahau da nisiyanu ɗin nan wai ba zai baya cikin haƙƙin annabi, ba zai yiwu ba. Mun faɗi su ba ya ɗazu ko? Wanda su ma suka ce haka.
Wa qalu,
wai waɗannan ɗa'ifa sun ce
inna sahahu alaihi salamu kana amdan li sunna.
wa qasadan Wai su hujja suka ce dan tun daga yanzu za ku ce gashi yayi a fili a sallah ko? To ai inna sahawahu alaihi salamu, wannan sahawun da aka ga yayi kana amdan, yana sane yayi, wa qasadan kuma yana nufi yayi, dan me liya sunna, wai dan ya sunnanta ne yayi, yana sane babu mantuwa tare da shi.
Wa hadha qaulun
margubun anhu. Malam mai ashafa kenan ya ce wa hadha, wannan abin da suka faɗa cewa wai amdan wa qasadan ko margubun anhu, zance ne wanda ya kauce hanya, baya kan dariƙa mustaqima, ba daidai ba ne ba ko? Margubun anhu ba dai ya rushe ma manufofin shari'a ma wannan abin da suka faɗa ya rushe manufofin maqasidi, maqasidin shari'a kenan.
La yuhla minhu
da bida'ilin, babu wani abu da zaka samu mai amfani a ƙarƙashin wannan zancen nasu, ba shi da wani amfani ko kaɗan.
Li'annahu kayfa yakunu muta'ammidan
sahiyan fi halin. Malam ya ce li'annahu, domin shi al'amarin yanda suka faɗa, kaifa yakunu muta'ammidan, ta yaya za ku ce wai yayi abin yana sane kuma sannan a wannan lokacin kuma sahiyan yana mai mantuwa, fi halin a hali ɗaya, ya za a yi ziddani ya jami'ani fi anin wahidin kenan ko? Abinda suke kishiya biyu, ga ruwa ga wuta, ai kaga ba za su haɗu ba. To ya zai a ce yayi da gangan yana sane kuma a sake cewa yayi yana mai mantuwa? Shine ya ce ko me
wala hujjata lahum
muta'ammidan kuma sahiyan Yawa mala ya ce la hujjata lahum, wannan ba zai zame musu hujja ba, ba hujja bace, domin ai an samu tanaquri, an samu bugun juna
fi halin. fi qawlihim,
a cikin zancen su da suka faɗa sun ce yayi kasadan amdan wa kasadan liyusunna ko? To ai ba zai yiwu ba.
Innahu umira bi ta'ammudi surati nisyani li sunna bi qawlihi inni la ansa aw unasa.
Malam ya ce wala hujjata lahum, kuma wancan hujja da yanzu suka kafa ba hujja bace da tasu da za su dogara ba, fi qaulihin, a cikin wai hujjar da suka ce innahu umira, ai shi annabi alaihi salatu wassalam an umarce shi ne muta'ammudin yayi yana sane ko yayi sallama daga raka'a biyu ko kuma ya ƙara ɗaya ta zama biyar ko ta zamanto suratul nisyan ta zo kamar surar mantuwa ne ko Liya sunna dan ya sunnanta wannan. Wai suka kafa hujja liqauli saboda annabi ya ce inni la ansa, na kamanta, au usanna, ko amantar da ni.
To.
Eh.
وقد أثبتت أحد الوصفين ونفى مناقة التعمد Wal qasdi.
Wal qasadi. Malam ya ce to ai a cikin wannan hadisin ma asbata, ya tabbata, ahadal wasafaini, ɗaya daga cikin sufofin nan guda biyu. Ina mantawa ko ana mantar da ni. Kaga ashe akwai mantuwar kenan. Kun ce kuma duk gaba ɗaya bisa halitta ba. Kun ce babu su, bayan kuma hadisi gashi ya ce akwai, ya tabbatar da ɗaya daga ciki, ko dai ina mantawa ko kuma ana mantar da ni. Ala ayi halin dai akwai mantuwar kenan ko? Shine ya ce wa qad asbata ahadul wasafaini, ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu ya tabbata. Wa nafa mudaqalat, kuma ya kore zancen wai da gangan yayi kuma yana sane a ciki, babu inda aka faɗi haka.
To, وقال إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون.
Hadisi sahihi ma ya ce annabi ya ce ana basharu, ni fa mutum ne kamar ku a zahirina, musulukum, kamar ku nake, ansa, nakan yi mantuwa, kama sauna, kamar yadda kuke mantuwa. To gashi ya ce yana mantuwa, ku kuma kun ce da mantuwa da menene da nisiyani da sahau duk bai halatta ba. Shine yana dai kafa musu hujja ne shi alkali Iyad ko? Su wancan da muka faɗa yanzu wanda suka tafi akan duk gaba ɗaya ma suka kore su ga haƙƙin annabi.
To. وقد مال إلى هذا عظيم من المحققين من أئمتنا.
Na'am, wa qad mala ila haza
إسرائيلي ولم يرتدي
gairuhu ko minhum.
ولا
irtirahu, na'am.
ولا حجة لها
لهاتين الطائفتين في قوله
إني لا أنسى
ولكن أنسى. Na'am, malam ya ce wa qad mala ila haza, wannan wato abin da muka faɗa na cewa ba su da hujja ko mala azimun minal wasu daga cikin manyan da yawa daga cikin muhaƙiƙina ko min ayyimmatina, daga cikin wato al'umman mu, mazhabin Imam Maliku kenan.
To.
Wai sun karkata zuwa wannan ra'ayin da suka faɗa cewa da nisiyanu da sahawun duk babu su ko? Wa huwa Abu Muzaffar al-Isfirani ne da malam Abu Muzaffar, shi ma mutumin Andalus ne. Walam yartadhihi gairuhu, amma fa shi da ya yarda da haka ba wani wanda ya goya masa baya a wannan. Wala yartadhihi ko bai kuma yi ƙoƙarin ya yarda da wani ya yarda da wannan ra'ayin nasa ba, duk ba a yarda da wannan ba. Kuma la hujjata Wai kuma ba su da wata hujja lihataini da'i, waɗannan da'ifofi guda biyu, da su wancan da suka faɗa da su wannan azimin minal muhaqqiqina din, ba su da wata hujja kwakwara da za a yi wannan wacce suka kafa ta cewa wai annabi ya ce inni la ansa ko ai ni ba na mantuwa, saboda haka shi yasa suka kora mantuwar.
Wala irtadihi.
Walakin unasa. Malam ya je iz laysa fihi na
Laysa fihi nafayul hukumin nisyani Bil jumlati.
bil jumlati. Ai wannan hadisin da kuka kawo bai kore hukuncin mantuwa ga baki ɗaya ba.
To. Wa inna ma fihi nafayul lafzihi.
Ai a cikin hadisin an kore lafazin ne kawai na cewa ansa ko la ansa. La ansa din aka kore, la nafiya ce. Wa karahati laqabihi ko Ne da kuma wato in ya jingina wannan abin ga kansa, shi sa ya kore wannan.
Wa karahati laqabi. To, ka qaulihi bi ismal li ahadin
Li ahadikum
an yaqula nasitu Kaza.
ayati kaza. Ai akwai hadisin da kuma manzon Allah ya ce bi isa li ahadikum ko kaman ka ce tirga ɗayan ku kenan, an ya kula ya ce nasitu ayata kaza, ya ce na manta aya kaza, walakin nahu nusiya, sai dai ya ce nusiya, ya ce an mantar da ni.
Aw nafiyul gaflati.
Ko kuma ya kore gafala.
Wa qillatil
ihtimami bi amri salati ko Ko kuma ka ce wai saboda rashin wato himma, lura, cikakken lura da al'amarin sallah, shi isa wai yayi sahau.
salati.
An qalbihi.
Wai ihtimamun baya cikin zuciyarsa.
To lakin shugila biha
anha, mala ya ce a'a, ai wani aikin ne a cikin sallah yasa ya mantar da shi wani aikin na sallah.
To wa nasiya ba'daha.
Ya manta wani sashen, wani sashen ya mantar da wani sashen.
To kama tarakar salatal yawmal
handaki, ka gani kaman ranar da ya bar wa aka ba a yi sallah ba ranar da aka yi wato wannan gwalalo din ko wannan ramin da aka yi, hatta haraja waqataha, har lokacin sallar ya fita.
To Wa shugila bil takharruj.
Bitaharruji, manzo Allah ya shagala da wato tsare-tsare na kariya na daga wato makiya da suka zo suka za su kawo hari Madina ko yawwa.
min al'adu Shugila bi da'atin an da'atin.
Sai manzo Allah ya shagala da da'a, shine ayi wannan gwalalo din ko dan a kare rayuka daga aduwi. An da'atin, ga wata da'ar ita ce sallah. An shagala da wancan aiki ba a yi wannan sallah ba.
To wakila innal ladzi turika yawmal khandaqi arba'u salawatin.
Arba'u salawatin.
Zuhuru wal asru wal maghribu
wal isha. A cikin wata fassarar ma an ce sallolin da ba a yi ba a wannan ranar handaki din sallah guda huɗu ce, da azhar da la'asar da magariba da isha, duk ba a yi ba, ana ta faman wannan haƙar ramin da aka kewaye Madina da shi ko.
Wa bihi ihtajja man zahaba ila jawazi ta'khir salati fil khawfi.
Wabihi, da wannan aikin ko da wannan hadisin ko da wannan halin da aka yi na handaki, man zahaba, wanda malaman da ya tafi ila jawazi ta'khir salati, zuwa halaccin wato jirkin ta sallah ko fil haufi, a lokacin da tsoro ya zo ko ana jin tsoro wani abu ya afku, ba za a iya fitowa ba saboda ana jin tsoron me zai faru. To akwai malaman da suka ce to ya halatta a jirkin ta sallah har sai wannan tsoron ya kau ko har sai an ga alamar aminci wanda za a iya zuwa a yi sallar, kada ku je kuna sallar su zo su afka muku ko su fada muku su cuce ku. To sai aka ce haka.
To iza lam yatamakkana min ada'iha ila waqtil Amni.
amni. Mala ya ce idza lam yatamakkan min ada'iha, idan ba zai yiwu a yi sallar ila ko ada'iha, a yi ta lokacin ada'i ba, ba lokacin qada'i ba kenan ko, ila waqtil amni, har zuwa lokacin da za a samu nutsuwa, a tabbatar da wato aminci ya samu, to sai a yi ta ko da yaushe ne. Yace wa huwa mazhabu shamiyina, wannan shine abin da malaman Sham, Siriya kenan, malaman Sham, Siriya, ko da yake an ce Sham a wancan zamanin ya fi ƙarfin Siriya, yanzu ne ake fassara ta yawwa, da Siriya da Falastinu da Jordan da wani ɓangare na Lebanon, su ne a zamanin wancan ake ce da su Sham. Yawwa. Malam ya ce wasahihu, amma dai zance ingatacce a cikin hukuncin wato jirkin ta sallah,
sahihu, anna hukuma salatul khawfi,
anna hukuma salatul khawfi, cewa hukuncin sallar tsoro
kana ba'da hadha,
ai malam ta zo ne bayan afkuwar handaki, ba wannan lokacin ta yi ba. To saboda haka fa huwa nasihun lahu, wancan hukuncin haufi da ya zo ya shafa wancan hukuncin na handaki da aka yi. Sai ka kafa hujja ka ce ya halatta a jirkin ta sallah saboda tsoro, shi a mazhabin Imamu na Maliku bai halitta ba, shi yasa ya ce wa sahihu ko wai saboda ai akwai hukunci a Qur'ani ai da ya tabbatar ko na hukuncin tsoro, cewa ana ma yaƙi a raba runduna biyu, runduna ɗaya ta tsaya tsakanin musulmi da kafirai ta riƙe kayan fada ko waɗannan su koma baya, annabi ya wuce gaba ya musu sallah raka'a ɗaya ko in ya sallah raka'a ɗaya ko sai ya miƙe, Su kuma sai ya zauna, sai su kuma su tashi su cika raka'a ɗaya, su yi sallama, su tafi gurin waɗancan su karɓe su, waɗancan su kuma sai su dawo, sai manzo Allah ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya tare da su. Wancan na farko sun samu raka'a ɗaya, sun cika raka'a ɗaya da kansu. Wannan nabi sun zo sun karɓe su aiki, su kuma sun dawo su ma a yi sallah da su, sai annabi ya sallah raka'a ɗaya da su, sai su tashi su ciko guda ɗaya, sai annabi ya sallama, sai su sallama. Ya ce to wannan hukuncin ai ya sauka bayan handake ne, saboda ka wannan hukuncin ya shafa wancan da kace ya halatta, saboda ka mazhabin Maliku bai halatta ba kenan. Alhamdulillah. Na fa in kulta ko za a shiga sabon zance ko. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun faɗi daidai kamar yadda mai littafin yake buƙata. Allah ya ba mu ladan amurin da muka yi daidai, wanda ba mu daidai ba kuma Allah ka gafarta mana, Allah ka sanar da mu daidansa, kuma Allah ya sa mu faɗa a nan gaba mu faɗi daidai ɗin. Ƙoƙarin da mai littafi yake yi na kare mutuncin Annabi alaihi salatu wassalamu, mu ma Allah ka ba mu ikon mu kare, Allah ka ba mu ikon mu yi daidai gwargwadon mu, Allah ka saka masa da alheri, mu ma gaba ɗayan mu Allah ya saka mana da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai shi asalin addini ya zo ne, addinin musulunci daman ya zo ne yana kare abubuka guda biyar. To daga cikin abubuka guda biyar ɗin nan akwai ran ɗan adam. Ran ɗan adam yana daga cikin ginshiƙin da musulunci ya zo ya kare shi. Saboda haka illa ma'udurtum kenan ko a cikin aya ko yawwa, ai wannan babbar larura ce, babbar hujja ce da za ta sa cewa dan an jirkinta sallah a wannan babu wani laifi, saboda kana da hujja, kana da dalili. Saboda me? Saboda ɗaya daga cikin abin da addini ya zo ya kare shi ne ran ɗan adam. To kuma a hanya ana taraddadin komai zai iya faruwa, saboda dan an jirkinta sallah wannan babu matsala. Shi sa ma shari'a ta ba da dama kana iya yin jam'u taqdimi ko jam'u ta'khiri. Idan har lokacin da za a yi tafiyar an ga lokacin sallah ɗaya ya shigo, sai a yi maza a yi wannan, kuma a jawo waccan a haɗe da ita sai a yi. In kuma aka ga lokacin bai ɗan yi ba sai a haƙura, in aka wuce gurin da yake mai haɗari sai a yi waccan da ta wuce, wannan ɗin ma da bata ƙara so ba wataƙila sai a jawo ta a haɗa a wuce kawai shi kenan.
Ta cewar wa azkarar qalbihi sallallahu alaihi wasallam. Nace to alaga ta malam, wato banda a fili a cikin zuciya ma manzon Allah ta zakiri yake ko da yaushe kenan. To mu kuma zuciyoyin mu ya zami da su?
Yana daga cikin abin da aka keɓance shi da shi, shi annabi alaihi salatu wasalam, ai duk kowane hali annabi yana ambatan Allah ne. Shi sa ya ce tanamu ainaya wala tanamu qalbi, ko ya gaya ummul mu'minina ko saboda wannan zuciyar ita ba ta bacci, saboda an kimsa mata wato kiran Allah da yaban Allah a ciki. Wannan shi ne abun nan, shi zuciyarsa har koyaushe a cikin ambatan Allah take. Shi yasa ai ya gaya mana cewa misali idan ya shiga ban ɗaki ko kaga ai an yi magana wannan ko a cikin ban ɗaki musulunci ya hana ka ambaci Allah a ciki ko. To shi in aka samu daidai da kiftawa ido bai ambaci Allah ba, ya zamanto kaman wato ya mu ne sai mu ce an ci baya ko. Yawwa, ya sauka daga wata martaba, ya sauka daga al'ala ya dawo al'ali ko, ya sauka daga al'ahsanu ya komo hasani ke. Shi isa sai ya ce da ka fito daga banɗaki sai ka ce gofuranaka Allah na tuba ko, saboda na shiga can har na fito ban ambace ka ba. Shine zikirin kalbi din kenan. Kuma kowa gwargwadon kusancin mutum da Allah, gwargwadon yanda shi ma yake iya yin zikirin kalbi din kenan. Shi yasa sufaye suka riga kowa.
Saboda su sun riga sun saba da wannan aikinsu ne zikirin kalbi. Allah ya samu dace.
A ban ɗaki da ba a ambatan Allah, sai ce wani lokacin akan samu subutar baki, ko mutum ya ce bismillahi ko a'udhu billahi ko dai wani abu wanda zai zama ambatan Allah, daga baya sai ya farga. To shine ya ce akwai wani abu kuma da zai yi bayan hakan ko kuma ya zai yi?
To ai Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana yadda ake shiga ban ɗakin. Ka'ida kafin mutum ya shiga ban ɗaki sai ya yi wannan addu'ar da ake ta shiga ban ɗaki, ko yawwa ya shiga kuma da hagu. To duk wannan da ka yi ya katange ka da duk wani abu da zai faru a cikin banɗakin. Dan ka ambaci sunan Allah a ciki da abin nan, ka riga ka yi ta'awizi dama. Shedan ne ya zo a cikin banɗakin ya kimsa maka kai haka, tuni kafin ma ya zo ya kimsa maka ka yi ta'awizi, ka nemi tsari da kariya ga Allah. Saboda haka wannan ba wani abu da zai samu mutum. Kana cikin kariyar da addu'ar da annabin ya koya maka. Shi kenan. Kansa ma yana gano al'arshi. Ka gani? Amma lokacin da wato aka fitinanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka zo aka yi ta binsa ta hanyar hanyoyi kan cewa sai wa Annabi Musa mummunar addu'a. Annabi guda, to kaga ta nan shedan din ya biyo shi, kuma sai da aka cin masa ko gashi da ilimin da komai da komai, amma ba magana ko. Allah ya kiyaye mu.
Ban ɗaki yakan ji an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a kiran sallah ko a wani kiran sallah, yaya zai yi?
A wannan mai sauƙi ne ko? In a kiran sallah ne, ai kaga Annabi cewa yayi ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa.
Yana ban ɗaki ne.
O, yana ban ɗaki. A to ai yana ban ɗaki shi wannan ai ba an riga an katange shi, ba zai faɗi komai ba wannan. Ba zai faɗa ba.
Ko a zuci.
An masa uzuri.
Ko a zuci ba.
To wala ya ce ko a zuci, sai dai a tambayi Malam Isa.